Wai yanzu dan Allah yallaɓai, ka aminta da yaron nan da kace ya ringa riƙa Zulaihat anguwa?
Abin da nake so da ke, ni ba ni da matsala da wannan yaron. Kuma kullum in za a yi magana a faɗi abin da zai zama alheri, kar a faɗi haka sun haka. Idan kika faɗi magana mai alheri sai alherin ya tabbata, akasin haka sai akasin abin da aka faɗa ya tabbata. Don haka ni babu komai, ban taɓa tunanin wani abu ba.
To shikenan, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taimaka.
To ni zan fita.
Shikenan, a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a.
Wa alaikum assalam. Alawiya. Sannu yawa, sannu da zuwa. Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah, ya iyayen naki?
Wallahi lafiya.
To ya karatu kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah.
A gaida su.
Ya ta Alawiya. Ya kika zo muka gaisa da ke? Kuma yanzu haka ma baba ta ki tana jin magana ki kin shiru. Ai ko ba za ki shiga dan kowa ba, sai ki shiga dan ita. Inda kika zo ɗin nan ki gaishe ta.
Haka ne.
To kuma kya tashi ki da ki kuma?
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, abin da ya sa na rage zuwa gurin Aliya tun ranar da na zo na raka ta gurin ɗan azumi, sai na fara mai masifa akan abin da ya faru, sai ta jawo shi ta juye kaina da masifa, shi yasa ma na rage zuwa gurin ta, amma ba komai.
To kina ji ko? Ai shi sha'anin zamantakewa, in aka ce ƙawa da ƙawa ko kuma abokanan zama, to ai sai an yi haƙuri. Hausawa suna cewa harshe da haƙori ma ana sabawa. Idan abu ya faru irin wannan to sai a yi haƙuri, kin ji ko?
Haka ne baba, mun haɗu da ita ma ai ranar nan ta ban haƙuri duk akan abin da ya faru, amma insha Allah tun da kace na shiga yanzu zan je in gaida su man Allah ya yarda.
To ba da kyau.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alawiya. Ikon Allah, lafiya lau. Yau ke ce a gidan namu? Oh, Alawiya, tun ranar da kika gama kika zinduma da gudu. Ban sake sa ki a ido na ba.
Umma, ai na yi tunanin wani abu ne wallahi, saboda na san tare da Aliya muka fita kuma mun yi faɗa akan hanya sai ta tafi ta bar ni, kuma na yi tunanin wani abu ne shi yasa na gudu.
Oh, ni yasu.
Ina ku Aliya?
Yanzu nan ta shiga wanka. Ta shiga wanka. Sai dai ki shiga ciki ki jira ta.
To shikenan. Wai ni ko Umma, ya aka yi maganar ɗan azumi aka ƙare da ita?
To dan azumi ne ya zan san abin da ake ciki. Shi kansa dan gidan ba mu san ma inda yake waranta na shi da yake bare.
Bara in shiga in jira ta.
Matafiya ne, matafiya ne, matafiya.
Wai ko har yanzu aikin naku bai kare a unguwan nan ba ne? Ya kamata a ɗaga wa layin nan kafa. Ka san da mai laifi da mai gaskiya da mara gaskiya idan suka ganku duk tsorata suke, ku kuma ala dole har wani laɓa kuke yi sai kun kama mai laifi.
Ai ke ma mai laifi ce. Banda mun ɗaga miki kafa da za ki kawo zuwa yanzu.
Ni dole ce ta sa aka bari, dan ni da ku duk masu laifi ne. Idan na yi tashi tashi na sai kai ku ƙara wurin DPO.
Ke dakata da Allah, ba ma son rashin kunya, kin ji? Ki kiyaye wallahi, ba ma son rashin kunya. Mu ba abokanan rashin kunya ki ba ne. Ki kiyaye kanki. Kai zo mu.
Ba da ban na yi haka ba sai an zalunce ni.
Wannan yarinya fa za ta iya jika mana aiki wajen DPO fa. Ku fa kiyaye wallahi. Ku fa san iya takun da za mu yi saboda na ga kanta ina rawa ina gillice kanta ina wani gurgurgu, wallahi za ta iya janyo mana masifa. Babba ma kuwa. Kar ta sa a tsare mu.
Matafiya ne, matafiya ne, matafiya, matafiya, matafiya,
Mai gida, ya abin da nake gaya maka kenan. Ka gagar fahimta ta, ka ɗauki amana ka danka mishi. Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
Iya!
Kwarai.
Subhanallah, yanzu matafiya ni za su ciwo mutunci su ce min amana. Wallahi ba su isa ba. Iya! Wato ka ɗauki.